Kunuz, sai aka ce yana daga abin da Allah ya keɓance su da shi, wanda sauran waliyai da kudubobi su ba su da wannan daraja. Aka ce wa minha, yana daga cikin abubuwan da su waliyai Mafatihul Kunuz da waliyai al'afaradu suka keɓantu da shi, suka ce annal baital a'azam wa hiya al-ka'batu sharifa tadufu bi kulli wahidin minhum fi kulli yawmin sab'an wa huwa fi makanihi. Daga cikin matsayin waliyai al'afaradu da waliyai Mafatihul Kunuz, kowane ɗaya a cikinsu a kowace rana ɗakin Ka'aba sai ya zo ya masa ɗawafi ya kewaya shi. Shi ya fi ƙarfin ya kewaye ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aban ne zai zo ya same shi inda yake. In akwai waliyi da ke cikin afarat ko akwai miftahun, wato wanda ke cikin Mafatihul Kunuz a nan Kaduna, to kowace rana ta duniya Ka'aba sai ta taso daga Saudiya ta zo nan Kaduna, ta masa ɗawafi, ta zagaya shi sau bakwai, sannan ta sake komawa. In akwai ɗaya a Zaria, sai ta bi ta Zaria ta zagaya shi sau bakwai. In akwai ɗaya a Kano, sai ta ƙarisa ta zagaya shi sau bakwai. In akwai ɗaya a Katsina, sai ta zagaya shi sau bakwai. In akwai a Daura, sai ta zagaya shi sau bakwai. In akwai Gombe, sai ta zagayo shi sau bakwai. Idan akwai a Lagos, sai ta zagaya. In akwai a Enugu. Ka ji dan Allah wani rashin hankali. Wai duk inda suke a duniya, a kowace rana Ka'aba sai ta bi su ta zagaya sau bakwai. To su kuma ke dawafin a can Ka'aba? Allah, shekara ka nawa kana zuwa aikin hajji? Shekara 27. Ka taba zuwa kewaye Ka'aba ka samu bata nan? Kai, a takbir. Ba taba zuwa ka samu bata nan ba? To sun ce kullum duk inda waliyi da ke cikin Mafatihul Kunuz da al'afara suke, sai Ka'aba ta bi su, wa huwa fi makanihi, yana inda yake, Ka'aba kullum sai ta je ta zagaya su sau bakwai bakwai. Wannan shine aqidar duk sufi. Wato abin da ya sa ga wasu na bin su, ba su san shegantakar da ke cikin harkar bane. Akwai abubuwan da ba a fiddo maka da su sai idan ƙarfin imaninka ta fuskar lalacewa ya kai, sannan a fiddo maka da shi. Wannan ne yasa idan muka fallaso, muka fiddo da abun karara, muka haska da tocila, kuke ga hankalinsu yake tashi. Shi yasa kuke ji in za mu yi wa'azi suke tada rikici, su ce dan me za a yi? To menene matsalar ka? Kun taba jin za a yi wa'azi Ahlu Sunna suka ce dan me za a yi? Akwai wani dan bidiya da ya taba aje mimbarin shi zai wa'azi muka ce ba mu yadda ba? Ina ruwan mu? Ka aje mimbarin ka, duk abin da ka ga dama ka faɗa, duk abin da ka ga dama ka faɗi, ka faɗa, sai ka kammala mu aje mimbarin mu, mu ce qala Allahu qala Rasulullah. Mu ba mu da matsala. Kuma ku saurara, za ku ji an taɓa waliyansu sai kaga sun haukace. Ba mu tashi daga majalisin nan da ƙarfin Allah sai na faɗa muku dalilin. Kun san shi ɗan bidiya ƙara ka zagi Allah, ka zagi Annabi Muhammadu da ka taɓa shehunsa. Haka ne ko ba haka bane? To za ku ji menene yasa, me yasa ɗan bidiya idan an taɓa shehunsa yake bala'i. Duk wanda ka ji an taɓa malaminsa yana ta bala'i, ɗan bidiya ne. Ahli suna ina ruwan shi da wannan? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko ba a Kaduna muke ba?
Kaduna muke.
Duk sanda zai buɗe tafsiri sai ya ce duk wanda ya ji an zage ni ya yi faɗa saboda kare ni, ban yafe mashi ba duniya da lahira.
Haka ne.
Ya ce amma na yadda idan kun ga na yi kuskure ku zo ku mun nasiha. Aqida ta ahli sunna ke. Shi yasa dan ka zagi Gumi, mu baka mana laifi ba, baka ba mu haushi ba, mu da matsala da kai anan. Gumi bawa ne cikin bayin Allah, can za ku je lahira ku shari'a da shi. Dan ka zagi Malam Rabi'u Daura, ni baka mun laifi ba. In ka zagi Adamu Aliyu, ni ban da matsala da kai baka. In dai kai cikakken matsiyaci ne, zagi Annabi ka ga bala'i. Haka ne ko ba haka bane? Akwai wani matsiyacin da ya isa ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Kaduna ya kwana lafiya? Taba Annabi Muhammadu in bala'i kake so ka gani a wajenmu. In kana so ka ga jijiyar wuya, ka ga bala'i bala'an hasana, to taba Annabi Muhammad, taba aqida, taba sunna. Amma dan ka zagi Malam Rabi'u Daura, ka zagi Malam Abdul Basir, ka zagi Sheikh Taliyawa, ka zagi Malam Yakubu, ka zagi Adamu Aliyu, to sai me? Can ku je ku shari'a wannan matsala ku ce private, can ku da shi da Allah ku yi shari'a. In gaskiya ka faɗa a lahira bai da matsala, in ƙarya kai a lahira can babu ruwan ku, can an je lahira ku ta kayan ku, ba mu da matsala. Amma idan ka taɓa sunna, shi malamin sunna shi bala'insa shine ka taɓa Annabi. Wannan ita ce aqida ta suwa? Ta ahli sunna wal jama'a. Shi yasa za ku ji duk malamin da aka zaga ba ma zuwa mai radi, ba mu karewa, saboda ba ajanda mu bace. Amma da an taɓa aqida ko an taɓa sunna, muna shiru? Ba mu shiru. Mukan Magana ko ba ma magana? Sai mun fito mun yi magana. To wai cikin matsayinsu Ka'aba na zuwa na kewaya su. Sai suka ce wa minha, yana daga cikin matsayin waliyai mafatihul kunus da waliyai al-afrad shine taslimu sahabi alaihim, wato gajimare da ke gittawa a sararin samaniya, duk inda ya gansu sai ya musu sallama. Wai duk sanda gajimare zai wuce, in ya ganshi sai ya, yanzu mu ɗauka Malam Adamu Aliyu yana cikin mafatihul kunus da gajima, wai da gajimare sun ga, duk gajimaren da zai wuce in ya ganshi sai ya mai sallama. Suka ce darajar su waliyai al-afarat da waliyai mafatihul kunus, abu na uku da Allah ya keɓance su da shi wanda sauran waliyai ba su da shi har a kaɗa ba samu ba, shine fara duk inda ta gansu sai ta musu sallama. Suka ce wal jarad, duk inda fara ta gansu sai ta ce assalamu alaikum waliyin Allah, duk inda fara ta gansu. Wannan darajoji ne da aka keɓance su tare da su. To kenan kaga daga waliyai ga magari sai al'aqdabu, sai al'afradu da mafatihul kunus. To daga nan waliyai masu daraja mataki na biyar a wajen sufaye su ake cewa al'abdalu. Al'abdalu malaman sufaye sun yi saɓani akan su nawa ne. Wasu sun ce su 30 ne, wasu sun ce su 40 ne. Amma su al'abdalu su 30 ɗin nan ko su 40, suka ce kowa zuciyarsa da imaninsa daidai yake da na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, kowa zuciyarsa kamar zuciyar Annabi Ibrahim ce. Su wayannan al'abdal su 30 ko kuma su nawa ko kuma su 40, su wayannan su sun wuce mafatihul kunus. Suka ce dalilin da yasa ake ce musu al'abdal, dalilai ne guda uku yasa ake kiransu da al'abdal. Dalili na farko shine fa inna kulla wahidin minhum badala nabiyyin, kowane ɗaya a cikin su yana madadin annabi ne. To tunda kowa badala nabi ne, to shi yasa ake kira su da al'abdalu. Kun gane menene maganar? Saboda kowa a madadin annabi yake. Wai domin da annabawa suka kare a bayan ƙasa, sai ƙasa ta yi kuka wa Allah, ta ce babu annabawa a kanta. Sai ya ce karki damu, zan zo miki da madadin su, sune al'abdalu. To shi yasa aka kawo su. Dalili na biyu da ake kiran su da al'abdalu, suka ce saboda su al'abdalu wato adadin su bai raguwa bai karuwa. Kullama mata wahidun minhum abdalallahu makanahu rajulan. Duk sanda ɗaya daga cikin su ya mutu, to sai Allah madaukin sarki sai ya maye gurbinsa da wani mutum daban. To saboda wannan maye gurbin nasu da ake yi, ana baddala wannan da wannan, ana baddala wannan da wannan, shi yasa ake ce musu me? Shi yasa ake ce musu al'abdalu. Ku saurara ku ji wani abin da zai ƙara baku mamaki. Dalili na uku da yasa ake kiran su da al'abdalu, wato suka ce shine kowanne a cikin su idan ka je inda yake alhali shi bai nan, to nan take emergency Allah zai halicci wani mutum da irin siffarsa. Sai ka zo ka samu wannan mutumin, sai ka ɗauka wancan ne da bai can da bai nan. Kun gane maganar? Sai ka zo ka same shi, duk daɗin da za ka yi da shi da firar da za ka yi da shi, komai da kwakwalwarsa da idonsa da tunaninsa da hankalinsa da komi nashi Allah zai bashi na irin wancan badalin da baya nan ne. Shi yasa idan ka zo kana magana da shi ko kana fira da shi, ba za ka iya ganewa ba, sai ka ɗauka da wancan kake magana, alhali ba da shi kake magana ba, da badalinsa kake magana. Wannan ne dalilin da yasa sai ka gan shi a zaune a nan ya ƙi ya sallah, kun tashi kun yi sallah, shi bai sallah, ba ku taɓa gani ya yi sallah ba. To abin da ke faruwa, shi da kake gani zaune ba shi bane, badalinsa ne. Shi yana can ɗakin Ka'aba, a can yake sallah azhar, can yake asuba, can yake isha. Su abdalu a ɗakin Ka'aba suke sallah. Shi yasa in kuna tare da shi sai ku ɗauka kafiri ne, dan ba wanda zai taɓa ganin yayi sallah a cikin su. Kuma ga ya a zaune a gaban ku, to amma ba shi bane, badalin shi ne. Da za ka yi rashin sa'a ka gan shi yana zina, to ba shi ne yake yin zinar ba. A imaninka ake so a jarraba a gane kana da imani ko baka da ƙarfin imani. Wani badalinsa ne aka sa mai kama da shi, shi bai nan yana can yana yi wa Allah sujada. Da za ka gan shi yana zina da matarka ba shi bane, in ka gan shi yana shan giya ba shi bane, in ya kwashe kuɗinka ba shi bane, in ya murƙushe. Wayannan dalilai guda uku su yasa ake kiransu da me? Shi yasa ake kiransu da al'abdalu. Saboda haka ba su bane. Na taɓa faɗa muku akwai wanda ya zina da jaka a cikinsu, amma sai aka ce ai ba shi bane. Wai shi a daidai lokacin wasu mutane sun nutse a jirgin ruwa ma ya tafi kai musu agaji, ba shi ne wanda aka samu yana zina da wannan jakar ba. Wato to wayannan su ne masu daraja mataki na nawa? Mataki na biyar a mataki na waliyan sufaye. Daga nan sai masu daraja mataki na shidda a cikin waliyan sufaye, su kuma su ake cewa al'autadu. Wato su al'autadu Su daraja su ta wuce wa'annan su al'abdalu. Suka ce su al'autadu wai guda huɗu ne su a duniya. Kuma guda hudun nan, ko da ka gansu suna yawo a cikin gari, ka gaisa da su, ka yi huɗa da su, to ba su ba ne. Su asalinsu wato suna can ɗakin Ka'aba, a can suke. Kowace kusurwa ta ɗakin Ka'aba akwai watadi guda ɗaya. Su autadu, ɗaya na wannan dungu, ɗaya na wannan dungu, ɗaya na wannan dungu, ɗaya na wannan dungu. Kun gane wannan? Suka ce wato shi autadu wanda yake zaune a wajen dungun da ke da Hajarul Aswad, to shi kuma ya fi sauran autadun guda uku daraja. Shi wannan zuciyarsa daidai take da zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan watadi da ke zaune a ainihin wato Hajar al-Aswad. Duk wannan magana da na faɗa, in akwai sufin da ya ce ƙarya nake, ya zo ya kamo ni ko ya kai ni kotu ko ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka domin in nuna masa wurin da shafi. Wallahi duk sufayen nan sun san ba mu sharri. Ba aƙida ce ta Ahlus Sunna su yi wani sharri ba. Mu maka sharri me za mu samu? Dukkan su sun san ba mu sharri, sun san ƙarya da sharri aikin su ne. Na faɗa muku akwai wanda ya shirga ƙarya a cikin jarida, kuma sai na faɗa muku shi, sai na nuna muku shi da ƙarfin Allah. Akwai wanda a jarida, ai a jarida ya rubuta, a jarida ya shirga ƙarya, a jarida ya kinkima ƙarya, wai wani gwamna ya bani miliyan 10 da sabuwar mota. A jarida ya rubuta. Sai mun zo sanda za mu tattauna akan wannan ajandar. Wai kaga mutum ga alkyabba, ga muzurai, ga rawani, ga carbi, ka ce hanjin akuya, ga shekaru, ga tsufa, amma ba kunya ba tsoron Allah ya shirga ƙarya. Ba kunya ba tsoron Allah. A jarida ya rubuta, sai da ya kira sunana. Lokacin da za mu yi magana akan wannan bai zo ba, ba lokacin kare kanmu ba ne, ina fata an fahimci wannan. Bai zo ba lokacin da za mu yi magana akan wannan, amma lokacin zai zo. Abin da kawai nake nuna muku shine a yi sharri, a yi ƙarya, wannan aikin ɗan bidiya ne. Duk inda ɗan bidiya yake bai tsoron ƙarya, duk shekarunsa kuma duk girmansa zai iya shirga ƙarya. Shaida shine ɗan bidiya ya shirga ƙarya. A ina ya shirga ƙaryar? A cikin jarida. A nan ya kinkima ƙaryar. Wai wata kisa da ake bayarwa, raƙumi ya zo ya samu an zo 'yan tsaki ruwa za su sha, sai ya shanye ruwan. Kaza wai 'yan tsaki ta tsaya talle shi, su dogo dai har yanzu ba a girma ba. Raƙumi ya kalle ta ya ce, ke saurara, ke saurara, idan girma kan an girma, billahi lazi, sai dai ke ce an girma ba hankali. Saurara. Wallahi ba mu iya kowa ƙarya, ba mu iya kowa sharri. Shi yasa kaga duk abin da muka faɗa, ai akwai wanda muka ce an masa sujada. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai sun fara fitowa suna magana ƙarya kai, sharri ne na kwamfuta, da kwamfuta aka har hada hoton ma aka masa shi. Ba haka suka faɗa ba. Sai ga ya shi kuma an tambaye shi ya aka yi, ya ce to ai shi wannan sujada da aka zo aka mashi, shi ba shi ya ce su masa, kuma ma al'ada Yarabawa ce, idan suna girmama mutum sai su faɗi su masa sujada. To a saurara, ya ƙaryata su ko bai ƙaryata su ba? To tun daga nan masu cewa a kwamfuta aka yi, daga nan kowa sai ya dawo ya fiki fiki da ido, sai ka ce dan wuta ya rasa yadda zai kare kanshi.
Amin.
Ai cewa na yan ƙarya nake, a kai ni kotun ka hujja. Sai kuma shi ya zo ya tabbatar da kanshi. Ko bai tabbatar ba? Sai dai ya faɗi hujjarsa shine al'adar menene? Al'adar Yarabawa ne. Al'adar Yarabawa ce suka masa sujada. Wato kaman a nan jihar Benue akwai kabila da muke da ita a nan jihar Benue, wanda su al'adar su zina al'adar su ce, ba laifi ba ne. Mutum da yakan auri kaman mata 10 ko mata 10 wani abu. Idan ka je bakunta gidansa, al'adar su hanyar girmama ka
من عتابي بعد لبس الحجاب بت من قولهم في حيرة واضطراب، حدثوني فقالوا: مذ لبست الحجاب خانك السعد، عودي حرة كالسحابة، ولكن كيف ورسول الله
Ku saurara. Wallahi ba mu iya kowa ƙarya, ba mu iya kowa sharri. Shi yasa kaga duk abin da muka faɗa, ai akwai wanda muka ce an masa sujada. Haka ne ko ba haka bane? Ai da sun fara fitowa suna magana ai ƙarya aka yi, sharri ne na kwamfuta, da kwamfuta aka har hada hoton mala aka masa sharri, ko ba haka suka faɗa ba? Sai ga shi kuma an tambaye shi ya aka yi, ya ce to ai shi wannan sujada da aka zo aka yi mashi, shi ba shi ya ce su masa ba, kuma ma al'ada Yarabawa ce idan suna girmama mutum sai su faɗi su masa sujada. To a saurara, ya ƙaryata su ko bai ƙaryata su ba? To tun daga nan masu cewa a kwamfuta aka yi, daga nan kowa sai ya dawo ya fiki fiki da ido, sai ka ce dan wuta ya sai da zai kare kanshi.
Amin.
Ai cewa na yan ƙarya nake a kai ni kotun ka hujja. Sai kuma shi ya zo ya tabbatar da kanshi. Ko bai tabbatar ba? Sai dai ya faɗi hujjarsa shine al'adar menene? Al'adar Yarabawa ne. Al'adar Yarabawa ce suka masa sujada. Wato kaman a nan jihar Benue akwai kabila da muke da ita a nan jihar Benue wanda su al'adar su zina al'adar su ce ba laifi bane. Mutum da yakan auri kaman mata 10 ko mata 10 wani abu. Idan ka je bakunta gidansa, al'adar su hanyar girmama ka shine sai ya ɗauki, yana mutunta ka sai ya ɗauko matar shi sai ya baka kwana da ita. To kaman wannan ne ka je ka sauka gidan Tibi. A takbir. Al'ada ce ta wasu daga cikin kabilu misali. To ka je ka sauka gidan ɗaya daga cikin irin waɗannan kabilu waɗanda su al'ada su ce misali. Daga zuwa shikenan sai ya ɗauko matarsa misali sai ya baka. Da ya baka sai ka ce to wallahi ni abin nan saboda al'ada su ne shi yasa na ɗan murƙushe. Haka ne ko ba haka bane? Wani ya ji a mace kalmar TV zai ce na gano su, to ba su nake nufi ba, amma dai kabila tana na a jihar Benue. A takbir. To ku saurara. Su wayannan autadu suka ce wanda ke zaune akan dungun ɗakin Ka'aba zuciyarsa kamar zuciyar wa? Kamar zuciyar Annabi Muhammad. Suka ce sauran guda ukun kuma kowa zuciyarsa kamar zuciyar wani annabi ne daga cikin annabawan Allah. Suka ce wannan ne dalilin da yasa za ka ga wasu daga cikin manyan shehunansu sai a faɗa maka kalma ta, a haɗa ta da wata kalma ta annabi. Suka ce kamar Shehu Ahmadul Badawi za ka ji ana ce masa Isawi. Abin da yasa ake ce masa Isawi saboda zuciyarsa kamar zuciyar Annabi Isa ne. Duk sirrin Ubangiji da ke sauka a zuciyar Annabi Isa to tunda aka ɗauke shi a zuciyarsa yake sauka. Duk ilimin da ke zuciyar Annabi Isa yana cikin zuciyarsa. Duk wata mu'ujiza da karama da wata daraja da komi da ke zuciyar Annabi Isa da sirri da komi da alaka da Allah da ganinsa da Ubangiji, to shi duka wannan akwai a zuciyar shi. Suka ce wani zaka ce an ce masa Muhammadi, wanda ka ji an ce masa Muhammadi to shi kuma zuciyarsa kamar ta Annabi Muhammadu ce. In an ce wa mutum Ibrahimi to zuciyarsa kamar ta Annabi Ibrahim ce. Suka ce amma wanda ya fi daraja an ka ji an ce wa mutum Ahmadi, to aka kira mutum Ahmadi sunan Annabi maimakon Muhammadu aka yi amfani da Ahmadu, to shi wannan shine wanda ya fi kowanne daraja, shi ba irin tasarrufin da ba zai iya yi ba. To wayannan su ne ake cewa mai al'autadu. Shehu Malami Manawi sai ya ce anal watadul lazi bi rukunil hajar al aswadi, ya ce shi shine wani gingime mai sufi ne, ya ce shi shine wannan watadu wanda yake zaune a rukunul hajar al aswad shine ya ba kanshi, ya nada kanshi. Sai aka tsaya ana kallon sai ya ce ya faɗa ne tahaddusan bi ni'matillahi, yana bada labarin ni'imar Allah ne. Har ya naɗa kansa ya bashi. To su autadu su ne wa'anda darajar su ta wuce wannan. To daga nan sai wali mataki na gaba wanda duk ya fi wa'annan daraja, shi shine mai daraja ta kololuwa, shine gausi. Suka ce a saurara, a saurara abinda nake faɗa muku na yana karanta muku kai tsaye ne daga cikin littafansu. Suka ce shi kuma gausi Kun ga wayannan a dungun ɗakunan Ka'aba, ɗakin Ka'aba suke. To shi gausi a saman ɗakin Ka'aban yake. Suka ce amma gefensa na dama da gefensa na hagu akwai wasu ƙananan gausi guda biyu, su darajar su ta wuce ta wayannan wata guda huɗu da suke ciki, domin su ne na hannun daman algausul a'azam. Shi yasa suka ce, shi yasa gausi ake kiran shi da sunaye da yawa. Akan ce masa gausul a'azam, akan ce masa qutubul aqdabi. To shi shine gausi, shine wanda yake saman ɗakin Ka'aba. Suka ce shi gausi wanda yake saman ɗakin Ka'aba, shi saboda matsayinsa kansa yana saitin kursiyun Ubangiji ne, ƙirjinsa yana saitin al'arshin Ubangiji ne. Suka ce tsakiyarsa ta dangana da ƙasan bakwai. Sannan shi yake tasarrufi da duk abin da ke faruwa a duniya a madadin Allah. Shi acting Allah ne. Yanzu misali Najeriya, shugaban ƙasa yana waje ko mataimakin shugaba an ba shi acting president, ko ba haka ba? Ko duk abin da shugaban ƙasa zai yi, shi ma zai, yana da power da zai yi, duk da ba shi ne asalin shugaban ƙasan ba. To shi haka yake tsakaninsa da Allah. Duk aikin da Allah zai yi, shi zai iya yi, duk da ba shi ne wancan Allah ba, amma a madadin wannan Allah zai yi. Yadda ka san yanzu acting president a Najeriya zai iya naɗa ministoci, zai iya saukewa, ya rantsar da permanent secretary, ya yi sani akan budget, ya komi, ya yi set of emergency, ya duk wa'annan abubuwa. To shi ma zai iya yin wannan duka a madadin Allah, sauko da ruwan sama, tafiyar da gajimare, tsirar da tsirrai, controlling na rayuwar mutane, a sa wannan ciwo a warkar da wannan, a ba wannan kuɗi a talauta wannan, a sa wannan ya ci zaɓe, a sa wannan ya faɗi, a sa ƙasa ta girgiza a nan, can ai tsunami, can rihin sarsarin atiya ta kaɗa, nan ruwa ya bulbulo, a tona nan ruwa a ce ya ƙasa babu shi, tsiro ya fito, dawa ta yi ƙwaya, masara ta yi ƙwaya, ƙwari da tsuntsu da zirnaƙo da sauro, shi gausu shi yake gudanar da wannan gaba ɗayansu. Shi gaba ɗayan tasarrufi yake a cikin malakutun Ubangiji. Ku saurara ku ci. Wannan ne dalilin da ya sa shi Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, ko ba haka suke rubuta ba? Na'am. Shi suka ce shine Gausul Azam. Shine me? Shine Gausul Azam. Wato shine gausi na kololuwa. Saboda haka shi yake tasarrufi da duniya. Suka ce shi kuma gausi ko yana raye ko bayan ya mutu yana ci gaba da tasarrufinsa da duniya, bai fasawa. Mutuwarsa ba ta sa ya daina tasarrufi da harkokin duniya gaba ɗayansu. Shi wa? Shi algausul azamu shi ne wanda yake da wato wannan babban matsayi. Wannan ne dalilin da ya sa idan ka karanta darajojin da suka bashi, duka sun bashi darajoji ne irin na gausi don ka gane matsayinsa. Bari mu faɗa muku kaɗan daga cikin matsayin da suka ɗauka suka bashi. Idan ka karanta wasu matsayoyin da suka bashi masu ga ya wuce annabi a wajensu. Ya za ka gane wannan? A cikin bayanan da suka yi, ka je ka karanta Yaƙutatul Farida. Me suke faɗa? Sai suka ce wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, wa kam lahu min ru'ya li khairil bari'ati, ka ru'yahu lin nabi yaqra'u wa duha wa inda fatarda qad ramahu bi lahazati, faqala lahu salma turidu fa innani u'aminu fi du'a fa a'zim bi da'awati. Sai suka ce shi Shehu Tijani wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, tasarrufi da ake a duniyoyin Allah gaba ɗaya, shi Shehu Tijani shi ke wannan tasarrufin. Menene al'awalimi? Duniyoyi. Malaman sufaye sun kasa duniyoyin da shi ke tasarrufi da su. Akwai wato duniya wacce suke cewa wato alamul, wato ainihin mulku, wato alamul mulki. Abinda suke cewa alamul mulk wato shine daga sama ta ɗaya zuwa nan ƙasa ta ɗaya, zuwa wannan ƙasa da muke takawa, daga ƙasar da muke takawa nan zuwa sama ta ɗaya, to wannan shine alamul mulk. Duk wata halitta da ke tsakanin wannan wuri shi yake tasarrufi da ita. Kenan da mutane da aljanu da tsuntsaye da ƙwari da tsirrai da dabbobi da mala'iku da ruwa da ƙasa da jimadat da hata tasbihin da duwatsu suke yi da jimadat duk yana ji, saboda shi ke tasarrufi da su gaba ɗaya. Wannan shine alamul mulk. Sai duniya ta biyu, shi yasa kuka sun ce awalimi suka kawo shi da jam'i. Duniya ta biyu shine alamul malakut. Menene alamul malakut? Shine daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. To daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, to shi ke tasarrufi da duk mala'ikun da ke wurin. Mala'ikun sama ta ɗaya shi ke tasarrufi da su.
Mala'ikun sama ta biyu shi ke tasarrufi da su. Mala'ikun sama ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida ta bakwai, duk aikin shi ne da zirga-zirgar su da saƙonni da komai, shi ke gudanar da harkokinsu. Wannan shi ake cewa me? Alamul malakut. Daga nan sai alamul jabarut. Alamul jabarut shine daga sama ta bakwai zuwa kursiyin Ubangiji. To wannan ma duka shine yake tasarrufi da dukkan halittar da ke wurin, shi ke gudanar da ita. To daga nan sai alamul amr. Alamul amr shine daga al'arshin Ubangiji har zuwa abin da ke gaba da al'arshin, duka shi ke tasarrufi da su. Wayannan su ne duniyoyin da ake nufi da aka ce wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi. To da Allah shi kuma Allah me yake yi? Ba ku an samu ba. Duk wannan in aikin ofishinsa ne, to shi kuma Allah me yake yi? Shine wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi. Duk wayannan duniyoyin da suka kakkasa, to duka suka ce shi Shehu Tijjani shi ke tasarrufi da su. Wallahi wannan magana da na faɗa tana nan a rubuce a cikin littafinsu. Idan sun ce ƙarya nake yi, to a ce in nuna wurin, zan iya nunawa. Wanda ya imani da wannan kafiri ne original, ba musulmi ba ne. Kuma kafircinsa ya fi kafircin Fir'auna, ya fi kafircin Hamana, ya fi kafircin Lamaruzu, ya fi kafircin Bukta Nasar, ya fi kafircin Bush, ya fi kafircin Condoleezza Rice, ya fi kafircin ya wannan dukkan su ba wanda ya irin wannan kafirci. Sai suka ce wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati, wai sau da dama yakan yi mafarkin annabi. Amma ku ji wata tuka da walwala. Sun faɗi duniyoyin daga nan zuwa sama ta ɗaya, sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, sama ta bakwai zuwa kursiyu, kursiyu zuwa al'arshi. Kuma muna ta rikici da su ba sai da Allah yana sama ba. Kaji kuma wata shegantaka. Amma kun san me yasa ba sai da Allah yana sama ba? Shi ma zan gaya muku Allah da kamin mu tashi. Ku bi ni bashi, za mu iso kanta. Sai suka ce sau da dama yakan yi mafarkin khairul bariyati. Khairul bariyati shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce karuyahu, kaman ganin da ya taba yi wa annabi, ya qara'u wadduha, annabi yana karanta wadduha, annabi yana karanta wadduha wal layli idha saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda. To wa inda fatarda, da annabi ya zo jan wala sawfa yutika rabbuka fatarda qadra mahu bil hazati, wai sai dan kyallara sai ya kalli Tijani, yana nuna Tijani wala sawfa yutika rabbuka na fatarda, ba wai shi annabin ne za a wa kyautar ba, shi Tijanin ne za a yi wa, shine qadra mahu bil hazati.
Ya kelin Tijjani ya sauko ƙasa.
Wa inda fatarda qadra mahu bil hazati kin ayar da aka saukar annabi ma ya ƙwace. Wai fa qala lahu, wai sai annabi ya ce masa, bayan annabi ya kalle shi, wai sai ya ce masa salma turidu, roki duk abin da kake so, duk abin da kake so tambayi Allah. Fa innani u'minu fi du'a, ni ne zan rinka cewa amin. Idan yanzu an zo ga babban malam ga ƙaramin malam, babban malam ne zai yi addu'a ƙaramin ya ce amin, ko ƙaramin ne zai yi addu'a babban ya ce amin? Ba ku an samu ba. Kenan babban ne zai yi addu'a ko sai ƙaramin ya ce amin. To wai annabi ya ce masa shi zai yi addu'a, annabin ne zai ce amin. Kenan shi da annabin wane ne babba? Shi ne faƙala lahu salma turidu fa innani u'minu fi du'a, ni zan rinka cewa amin, fa azim bi da'awati, saboda ka girma addu'ar ka roƙa da yawa, ni ne mai cewa amin, kai kuma kai ne mai addu'ar. Wannan yana nuna maka matsayin gausi azam. Shi matsayin gausi azam, idan yana tafiya annabi ma bin shi yake a baya. In yana tafiya, wa ke bin wani a baya? Shi da annabi, annabi yana bin shi. Je ka karanta cikin Yaqutatul Farida, suka ce wa yazhabuhul isnaini ma'a yawmi jumu'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu bi ruqatin wa innahu min ahli al-jinan bi ru'yati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce bi ghairi hisabin wal iqabi fa hazihi faqad sarat biwarisatin likulli khalifati wajaza liman ra'al katma mutlaqan wa qayyada ma mada bi khairi maziyati. Sai suka ce wa yashabuhul isnaini, wai shi Tijani annabi yana bin shi duk ranar Litinin, ma yau juma'atin da ranar Juma'a, duk ranar Litinin da ranar Juma'a. To duk inda Tijani ya tafi annabi yana bin shi, yana tare da shi, yana bin shi.
Wa ma'ahu, tare da annabi lokacin da yake takawa Shehu Tijjani baya, min al-amlaki iddatu sab'ati, da mala'iku guda bakwai suke raka annabi suna takawa Shehu Tijjani baya duk ran Litinin da ranar Alhamis. Mai sharhi ya ce tun min dulu shamsi ila guru, min dulu alfajr ila gurubi shamsi, tun daga sanda alfijir ya fito har sanda rana za ta faɗi, duk inda Shehu Tijjani zai je to annabi yana bin shi baya da mala'iku guda bakwai, yana tafiya suna taka masa baya, in ya sha kwana su sha, in to bari ku ji abin da zai ƙara baka haushi. Annabi da mala'ikun nan da suke bin shi a baya, to me yasa suke bin shi a baya? Aikin me suke yi? Sai ya ce likatbi asami, domin rubuta sunaye. Sunayen suwa? Manya rahu, duk wanda ya ga Shehu Tijjani a ranar Litinin ko ranar Juma'a. To annabi da wannan mala'iku guda bakwai aiki sakatarorinsa ne su. Aikin su shine za su rinka lura duk wanda ya kalli Tijjani a wannan ranar to za su rubuta sunansa, inda ran Litinin ne ko ranar Juma'a. Birqatin, a wata takarda ta zinari. Da takarda ta zinari suke yawo suke bin shi duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Duk wanda ya ga Shehu Tijjani a wannan rana za su rubuta sunansa a jikin wannan takarda ta zinari. Kenan su wane ne sakatarorin shi? Annabi da wa? To kun ji gausi kenan, algausul azam. Wannan ne abin da mun faɗa ce ba mu da kunya. Ko ba shi muke faɗa ba? In mun faɗa ce ba mu da kunya, abin da mun ci mutunci, mun ci mutuncin waliye ko mun ci mutuncin shake? Wasu irin waliye ne wannan? Wannan ne muke faɗa a fito a ta surutu ana shi dai wannan fitinan ne, fitinan ne, dan gidan Haruna dan Koli, dan ƙauye garin Kuri. Wai fitinan ne, fitinan ne. Idan abin nan da na faɗa ƙarya ne, ku fito ku ce ƙarya ne, babu maganar. Mu kuma mu sayi filaye a jaridu mu buga shafin. Idan ƙarya ne ku zo ku ce ƙarya nake, maganar nan babu ita a cikin Yaƙutatul Farida. Idan kuma fassara wace ban fassara larabcin daidai ba, ku zo ku gyara fassarar, ku fassara wa mutane daidai. Idan kuma gaskiya ce magana akwai ta, to ku fito ku faɗa wa mutanen duniya ba ku yarda da ita ba. Wallahi ba mu sake magana akan ta, mun gama da wannan ajandar har abada. Idan kuma kun yarda da ita, to ku kawo hujja a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku kare. Amma wai faɗa da za ku rinka yi ku ta surutu, ku ce wai sai mu shiru, in ba haka ba za a yi bala'i, tunda dai ku ba ku a cikin wannan harka, wa ya kai ku sa baki a ciki? In dai za a sa baki sai dai ku shigo. Da muke magana akan Kiristoci, addinin Kirista muka shiga? Ba mu buɗe tsohon alƙawari da sabon alƙawari mu fassara mu yi Kirista wa'azi da su? Aka ramaka Allah, ka zama Kirista ne ka zo kana fassara ayar ya ahlal kitabi a cikin gidan rediyo? Da kake magana akan Kiristoci a cikin gidan rediyo a tafsirin ka, Kirista ka zama? Dan me baka shiga Kirista ba amma ka ce addinin ba daidai ba ne, ka kawo dalilanka, sai ka ce mu sai mun shiga kafircin ka kame mu faɗi kafircin kafirci ne. Ba mu shiru sai mun yi magana. Dan me kuka rubuta a littafi? Duk wani shehun da ba a rubuta sunansa a littafi ba, wallahi ba mu kiran sunan shi. Ko kun taɓa ji mun kira sunan wani shehun da ba a rubuta sunansa a littafi? Ba harka mu bace wannan. In kaga mun kira sunanka a littafi aka rubuta, aka sai da littafin a kasuwa, wannan ya nuna kun yadda a karanta a fassara. Shi yasa muka karanta muka fassara, jama'a su san aqidar ku, kuma aqidar kafirci ce. Ba mu shiru, ba a dainawa. Duk kuma abin da kuke ji wai za ku ɗauki mataki, wallahi ba abin da za ka iya yanzu a duniya kai magani na in ba hujja ka kawo mun ba. Ba ka iya magani na, magani na shine ka kawo hujja. Ka yi rikici, ka tada rikici, ka ce a buge ko a kashe ko a yanka, aikin banza ne, kuma baka warware matsalar ba. Matukar baka kawo hujja ba, kuma baka yi magani na ba. Fada da malaman sunna, kashe malaman sunna bai warware matsalar ba. An kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. An daina wazi? An daina karantar da sunnar? An daina caccakan sufanci da kafircin da ke ciki? An daina? Da ya mutu an bari? Allah ya tada wasu ko bai tada wasu ba? Sai daga baya sai gane ashe ma shi wancan mai sassauƙan ra'ayi ne, duk fitinan ne, fitinan ne. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Ba warware matsalar ba. Kuma wallahi idan mun mutu a wannan harkar ba asara ba ce.
Annabawa nawa aka kashe?
Suna da yawa.
Amma dai abin da muka sani, kun gagara kare aqida ku, ya tabbata aqida ku kafirci ce. Shi yasa malamai suka gudu suka balla su. Mun kawo hujja, an gagara kawo hujja. Mun ji aya, mun ji hadisi, ba ku iya kawowa, sai dai ku ta kame kwame da kwatance kwatance. Kuma jama'a suna wayewa, suna ganewa. Babban abin da ba a san shine sunna tafiya take, kuma mutuwar malaman sunna bai dakatar da sunna, ko yana dakatar da ita? Daga rasuwar Sheikh Ja'far Adam zuwa yanzu, wallahi mun buɗe sama da majalisi 100 na sunna a Kano, wanda shi bai san su ba, bai gan su ba. Masallatan Juma'a an buɗe sama da guda 10 a jihar Kano, sama da guda 10 a jihar Kano. Bai san su ba, bai gan su ba, sai da ya mutu aka yi wannan. Kun ga mu da kuke ganin mu na tsayawa nan, ran da aka ce babu mu, lokacin ne wasu matasan za su taso, suna nan kasa. Kun ga wannan matasa da ke kabara suna kabaran nan, wallahi akwai 'yan turnuku, 'yan wallahi kuna ana kau da mu, sai Allah ya ce ku kuma ku tashi ai tai. Ko matsalar da zaka samu, mai wa'azi ya mutu na sunna, kuma ba a daina faɗin sunnar ba, ba a daina tona bid'a asiri ba, ba a daina dikamfin daga bid'a ba, ba a daina tsinewa matsiyaciya ba, ba a daina tabbatar da ba hanyar annabi ba ce, kuma malamin da kuka kashe ba ku daina jin muryar shi ba. Wasu da ba a san su ba sun kashe Malam Jafar, ba dan komai ba sai saboda aqidar shi. An daina karantar da aqidar da ya mutu, an daina jin muryar shi. Duk Najeriya ba malamin da ake jin muryarsa kamar Sheikh Jafar Mahmud Adam. Su wayannan da ke rayan ba wanda ake jin muryarsa. In kuma kun isa ku faɗa mun malamin bid'a da Najeriya ake jin muryarsa da ake jin muryar Sheikh Jafar. A tafsirin azumin bana kusan ba jihar da arewacin Najeriya ba a sa tafsirin shi. A jihar Kano a kowace rana sau 10 ake sa tafsirinsa a kafofin watsa labarai. Da malaman da suka mutu da masu rai ba wanda ake sa tafsirinsa sau 10 a jiha ɗaya a rana ɗaya sai Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kuma kowa saurare yake, har 'yan bidiyan sun fara saurarawa. Dan dankali ga rediyon sai yana ji, dan acaɓa ya sa headphone yana ji, yana caɓawa yana ji. To ku saurara, ku saurara, ku saurara. Sai aka ce me? Sai aka ce likatbi asami man yarahu bi ruqatin. Aikin annabi da wayannan mala'iku guda bakwai da suke bin Shehu Tijjani duk inda yake tafiya shine wai duk wanda ya ga Shehu Tijjani sai su rubuta sunan shi. A me za su rubuta sunansa? A jikin takarda ta zinariya za su rubuta sunansa. Ku saurara ku ji, to me yasa annabi da wayannan za su rubuta sunansa a jikin takarda ta zinari? Sai suka ce dalilin shine wa innahu min ahlil jinani bi ru'yati. Ganin Shehu Tijjanin nan da ya kawai ranar Juma'a ko ranar Litinin, abin da yasa za su rubuta sunansa don ya zama automatic dan aljanna daga wannan lokacin, saboda ya ga Tijjani ranar Litinin ko ranar Juma'a. Wa innahu min ahlil jinani bi ru'yati, abin da yasa za su rubuta sunansa kenan. Kuma shiga aljanna da zai yi biduni hisabin wal iqabi, ba za a masa hisabi ba, ba za a masa uquba ba, ba wanda ya isa ya tare shi a filin kiyama ya ce zai masa hisabi, tunda ya taba ganin Shehu Tijjani ranar Juma'a ko ranar Litinin sai ya tafi aljanna. Ku karanta Ad-Durratul Kharida a sharhin wannan baitin, sai suka ce mutumin ko musulmi ne ko kafiri ne, inda ya ga Tijjani ran Litinin ko ranar Juma'a sai ya tafi aljanna, ko kafiri ne ko musulmi ne. Suka ce musliman au kafiran au nasraniyan au yahudiyan, ko ba nasare ko ba yahude ko arne ko mai sallah, inda ya ga Tijjani ranar Litinin ko ranar Juma'a sai ya shiga aljanna. Sai suka kawo wata kissa, suka ce akwai wani ba yahude da yake Shehu Tijjani dinki, tela ne yana masa dinki, ko ba yahude ne. Wairan nan, amma duk sanda ya dinka kayan, wani ainihin muridi ne yake kawo dinki, in ya dinka ko muridin ya zo ya karɓa ya kai Shehu Tijjani. Ran nan ya zauna sai ya ji wasu 'yan Tijjaniya suna taɗin wannan karama ta Shehu Tijjani, cewa duk wanda ya gan shi ran Litinin ko ranar Juma'a sai ya shiga aljanna. To da ya ji su ba su san ya ji su ba. Da aka kawo masa kayan Shehu Tijjani da ya dinka, da muridin ya zo ya karɓa sai ya ce masa ina so ka je ka faɗa wa Shehu ya bani izini, ni nake so na kawo mashi kayan da kaina. Sai ce ita wannan magana babba ce, sai mun je mun nemo maka izini. Sai ya je sai ya faɗa wa Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce ka ce masa ya kawo mun kayan. Da ya tashi kai masa kayan sai ya tafi masa da kayan ranar Litinin. Da ya zo ya samu Shehu Tijjani a zaune ya miƙa masa kaya, sai ya kura wa Shehu Tijjani ido. Tijjani ya shiru bai yi magana ba. Sai ya ce wa Tijjani, ya ce wa Tijjani yau kan wace rana ce? Shehu Tijjani ya ce yau Litinin. Ya ce kuma wane ne nake kallo yanzu? Ya ce ni kake kallo, ni gausi ni kake kallo. Sai ya ce to na ji 'yan ɗariƙa ka suna cewa duk wanda ya ganka ran Litinin ko ranar Juma'a to Sai ya shiga aljanna. Dan annabi zai rubuta sunansa da mala'iku guda bakwai. Kenan ni ma zan shiga aljanna? Tijjani ce ƙwarai ko sai ka shiga aljanna. Kuma suka ce wannan bai hudan sai da ya shiga aljanna.
Amma an zartar ya shiga.
Ai ba ya ga Tijjani ba, kamin ya mutu sai da ya kalmar shahada ya wuce aljanna.
PDP. Shi ne wani shi ne.
Ba Yahude saboda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ranar Juma'a ya zama dan me? Ya zama dan aljanna. To bari ku ji cuwacuwar. Sai suka ce fahazihi, ita wannan karama ta yin an ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko an gan shi ranar Juma'a za a shiga aljanna. Sarat biwarisatin, ta yi naso ta hanyar gado, likulli kalifati, ga dukkan kalifan Shehu Tijjani. Duk wanda aka naɗa shi aka ce masa kalifan Shehu Tijjani ne, to in ka gan shi ranar Litinin ko ranar Juma'a ka zama dan aljanna. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga shi wanda ya zo da faiza da ya zo nan Kano mai ringa cewa
Kowa ya gan shi.
ga duk wanda ya ga Shehu Tijjani cewa alkatmul Muhammadi alqudubul maktumu, Shehu Tijjani kenan. To duk wanda ya ga alkatma ya ga Shehu Tijjani mudulakan a sake ko da wani irin yanayi ya gan shi, to magana cewa zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba ɗin nan, to ita ma ta tabbata, ba sai ranar Litinin ko sai ranar Juma'a ba. Wa qayyada ma maza, abin da yasa ka ji an ce ran Litinin ko ranar Juma'a in ka gan shi zaka shiga aljanna, wannan an yi taƙayyidin sa ne, an ƙayyade shi ne bi kairi maziyati, da ƙarin daraja. Shine annabi da mala'iku za su rubuta sunanka a takardar zinari. Shi wannan sai ka gan shi ran Litinin ko ranar Juma'a za a yi. Amma shiga aljannar ba hisabi ba uquba, ita in ka gan shi mudulakan a sake ka zama dan aljanna. A ƙarƙashin wannan magana a sharha sai suka ce ko ka gan shi da ido, ko yana da rai, ko ya mutu, ko ka gan shi ya ƙazatan, ko ka gan shi a cikin mafarki, ko ka gan shi a hoto, to ka zama dan aljanna. Idan magana ƙarya nake a kamo ni in nuna. Idan magana ƙarya ne a kawo ni ime. Limarra alkatiman mudulakan mudulakan, ko a hoto ka gan shi. Shi yasa ake ta hoton su. Shi yasa duk wanda ya zo zai yi cuwa-cuwa sai ce kalifan wancan ne. Shi ma sai a ta manna hotonsa, an ga hotonsa an zama dan aljanna. Shi ma wannan in ya sake zuwa shi ma sai ya ce kalifan shi kuma wannan ne. Shi ma sai ya ci. Shi ma yanzu ana ta mammanna hotunan. Abin da yasa suke mammanna hotunan, aqidar shine in ka gan shi ka zama dan aljanna mudulakan. Magana tana cikin Yaqutatul Farida. Ganin shi kawai ko a hotonsa ka kalle shi. To ga tambaya. Da Allah kun taba ganin hoton yan izala ko ba ku taba gani ba? Ba ku an samu ba? Ba ku sha ganin hotuna amma manna ba? To dan me aka ce ku yan wuta ne?
Kullum ana manna a mota ka gan shi a mota. Me yasa aka ce
Ba a mannawa a katanga kuna gani? Ba a mannawa a mota kuna gani? Ba a lillikawa kuna gani? To dan me aka ce ku wahabiyawa ne yan wuta? Alhali duk wanda ya ga hoton shi ya zama dan aljanna. Dan me ku ba da kuna aljanna ba?
Wannan ba shi ne rashin ƙauna.
Ko ba mu taba ganin hotonsa ba mu ma? To me yasa aka kafirta mu? To ku saurara ku ci. Kullum magana su shine muna kafirta mutane. Haka ne? An zo ana kafirta musulmai, ana cewa masu la ilaha illallah kafirai. Ya za a zo ana kafirta mutane, ana kafirta musulmai? Ko abin da suke faɗa ba kenan. Su sun sani ba mu kafirta ka sai ka kafircewa Allah, ka kafircewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aqida ahlus sunna sai ka aikata abin da Qur'ani ko sunna ya ce kafirci ne. Amma a aqidar sufaye duk tsiyar da kai inda kana son shehu sai ka je aljanna. Duk bautarka ga Allah, duk biyayyarka ga Allah, in ka soki shehu kai kafiri ne, sai ka je wuta. Zan karanta muku inda suka faɗa. Ai na faɗa muku ba mu kwamo sai da zakara. In dai kana son shi, in dai kana ƙaunar shi, duk tsiyar da kaga dama kai, in dai cikin ɗari ƙasa kake sai ka je aljanna. Je karanta Yaqutatul Farida, ya ce wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yudkilu sahabahu a aliya jannatin bighairi hisabin wal iqabi siwa ana walau amilu fi zambi kulla jarimati. A takbir, a takbir.
Wa ma ahadu, ba wani min auliyallahi daga waliyan Allah kullihim gaba ɗayansu. Duk wani waliyin Allah da ya turo, ba duk wani waliyin Allah da ke duniya, ba wani waliyi wanda yudkilu sahabahu zai shigar da 'yan ɗari ƙasa a aliyar jannati, aljanna ma ta ƙololuwa, ba ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba, inda annabi zai zauna. Zai kwashe 'yan ɗari ƙasa kab ya kai su wurin bi gairi hisabin wal iqabi, ba tare da Allah ya musu hisabi ba, ba tare da ya musu uquba ba. Yace siwa ana, ya ce sai ni kadai ke da wannan power. Yace shi kadai zai iya wannan, shi kadai zai kwashe 'yan ɗari ƙasa kab ya kai su aljanna, ba hisabi ba uquba. Sai ya ce walau amilu fi zambi kulla jarimati, da za su aikata duk zunubin da ka sani a duniya sai ya kai su aljanna, kuma Allah bai sai musu hisabi ba, sai sun tafi aljanna. Kulla jarimati, duk zunubin da za su aikata. In ka sha giya, inda kana ɗariƙa so sai ka tafi aljanna. Shi yasa za ga shehunan ɗariƙa suke ɗaure wa 'yan giya gindi. Ba sa ɗaure musu gindi ko suna ɗaurewa? Shi yasa shehunan ɗariƙa suke ɗaure wa ɓarayin gwamnoni gindi da ɓarayin 'yan siyasa gindi. In dai za ka ba su kuɗi ka biya musu buƙatar su duk yadda ka ga dama. Shi yasa ɗan siyasa za ka ga akwai na ƙwarai a cikinsu, amma akwai wanda ba na ƙwaran ba. Cikin wayanda ba na ƙwaran ba sai ka samu ɗan siyasa ya sace kuɗin ku, ya zina da 'ya'yan ku, ya murƙushe kanku, ya ƙi muku aiki, ya tsayar da ya ga dama, iskanci, ya zagi dattawan ku, kuma bai da damuwa saboda wani shehi ya faɗa masa cewa sai ya tafi aljanna ba hisabi ba uquba, duk abin da ya ga dama ya aikata matuƙar yana tare da su. Wallahi duk wannan fasadin su suka ɗaure masa gindi. Ba wanda zai shi zai kwashe mabiyansa kaf, ko sun sha giya, ko sun yi zina, ko sun yi luwaɗi, ko sun yi kisan kai, ko sun saci kuɗin talakawa, ko duk zai kwashe su ya kai su aljanna, ko ba a musu hisabi. Walau amilu fi zambi kulli jarimati. To dawo cikin Jawahirul Ma'ani. A takbir. Sai Shehu Tijjani ya ce to wannan falalar ta shiga aljanna ba hisabi ba uquba, kada ku yadda ku biye masa ku yi ta shan giya da sabon Allah da zina. Ya ce dalili shine duk ko ka yi sabon Allah duk da ka ga dama zan kai ka aljannar, sai dai abin da muke jin tsoro kar sabon Allah naka yayi yawa. Idan yayi yawa sai Allah ya sa maka kina a cikin zuciyarka, sai ka ji ka dan tsane ni, sai bakin ka ya kubuce, sai ka dan soke ni, to shikenan sai ka mutu kafiri ka shiga wuta. Wai ba saban ne zai kai ka wuta ba, wai abin da yake jin tsoro kada idan saban naka yayi yawa yayi yawa Allah ya hada ka da tsotsan da har zaka soke shi. Duk wannan Allah ne kai wa shi, ba matsala ba ne. Idan Allah ya hada ka da tsotsai sai tsotsai ya same ka sai ka soke shi. Magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, in an ce ƙarya nake a ɗauko in nuna, ina da shi a cikin motata. Duk inda tare ne akwai shi, standby generator. In an ɗauke wuta mu kunna. Wannan ne dalilin da yasa a cikin Yaqutatul Farida take dawowa sai ya ce wa man sabbana wa lam yamut wa lam yatub mata kafiran fa ya hasratan lisabi jambi wa itrati. Yace man sabbana, ya ce duk wanda ya zage mu ya soke mu, wa lam yatub bai tuba ba, mata kafiran zai mutu yana kafiri. A ɗariƙar Tijaniya abin da za ka yi ka zama kafiri kawai shine ka zagi Tijani. Duk iskancin da kai in dai baka zagi shi radiyallahu anhu baka soke shi ba, kai musulmi ne, kuma sai ka je aljanna ba hisabi ba uquba. Iya laifin da zaka zama kafiri shine ka taba shehun su. Da ka soki shehun shikenan ka yi ridda. Yace wannan, ya ce laqad damina nabiyyu zalika ya qasatan bi wa'adin saduqin minhu saunan li hurmati. Yace annabi ne mu wannan alƙawarin gaba da gaba muka haɗu da shi. Yace na ma alƙawarin gaskiya, duk wanda ya soke ka bai tuba ba to sai ya mutu yana kafiri. Yace kuma yayi wannan ne saunan li hurmati domin ya kare ajina, saboda ya kare class ina, shi yasa annabi ya mu wannan alƙawari. Idan ka koma a sharhin wannan baiti a Duratul Karida, sai Shehu Tijjani sai ya ce da annabi ya gaya mishi wannan maganar, ya ce masa duk wanda ya zage ka sai ya mutu kafiri, duk wanda ya soke ka sai ya mutu kafiri. Sai na ce masa innal arifa billahi as-sayyid Abdurrahman Ash-Shami akhbarani bi anna al-hajj la yamutu ala su'il katima. Yace sai na ce masa masanin Allah nan, babban waliyin nan, gingime mai waliyin nan wanda ake ce masa Abdurrahman Ash-Shami, wani gingime mai waliyi ne, wata ran za mu samu lokacin da za mu tattauna akan irin wayannan. Yace ya taba gaya mun, inji Shehu Tijani, Shehu Tijani yake faɗa wa annabi cewa duk mutumin da ya yi aikin hajji ba zai yi mummuna cikawa ba in dai mutum ya yi aikin hajji. Sai annabi ya ce masa man sabbaka mata kafiran walau hajja wa jahada.
Duk mutumin da ya soke ka ko ya zage ka sai ya mutu kafiri, ko ya yi aikin hajji ko ya je ya yi jihadi, kafiri zai mutu. To sun ce muna kafirta mutane saboda sun ci mutuncin Allah, sun ci mutuncin Annabi. Su kuma suna kafirta mutane saboda sun soki Tijjani. Man sabbana wa lam yatum mata kafiran. Ku saurara ku ji abin da zai baku mamaki. Sai suka ce haka in aka soki Tijjani kana nan kai shiru, to kai ma zai shafe ka. Ina so in faɗa muku dalilin da yasa kuka da an taɓa wannan shehun nan za ku ga an fara fiki-fiki, ana billahi lazi sai dai ai bala'i, ya za a ce an taɓa su Shehu, sai dai jinin mu ya ƙare, mu Muhammadawa. A aƙida su dan ka zagi Allah ba matsala, dan ka zagi Annabi Muhammadu ba matsala, amma ka kuskura aka soki Shehu a gaban ka ka ƙyale. Sai suka kawo tarihin wani babban wato waliyi ne ma shi har ya kai matsayin waliyi. Suka ce wata rana ya zauna a cikin garin Fas da daddare ana fira, an yi liyafa, sai wasu suna suka Tijjani, sai yana wurin sai bai tanka yayi magana ba. Wai nan take sai bacci ya kwashe shi. Wai bacci yana kwashe shi, wai sai ga Shehu Tijjani ya dirko daga sararin samaniya. Shehu Tijjani yana dirko daga sararin samaniya sai ya ci kwalasa. Yana cin kwalasa ya ce aka zage ni a gabanka baka ansa ba, da ya fincike shi sai ya sararin samaniya da shi. Yana yin sararin samaniya da shi ya ce sai ya farka. Yana farkawa sai ya ji wani ciwo ya kama shi nan take, wannan ciwon shi ya zama sanadiyar mutuwar shi. Kenan wa ya kashe shi? Ba ku ansa mun ba. Wa ya kashe shi? Shi wannan mutumin fa sun ce waliyi ne, kenan musulmi ne ko arne? A wajen su musulmi ne ko arne? Mumini ne ko ba mumini ba ne? Har ma ya wuce mumini ya zama waliyi. Sannan wa ya kashe shi? To ala rama wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam.
يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له Allahu Akbar.
Wa ghadiba Allahu alaihi. Kai shi wuta ala rama. Kai shi wuta. Karasa da shi. Kai shi, kai shi, kai. A takbir.
Allahu Akbar.
To kenan wa ya kashe shi? To Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina, wanda ya kashe ordinary mumini kawai ma wanda bai kai matsayin waliyi ba, fa jazaohu jahannamu, sakamakon su wutar jahannama, kalidan fiha, kuma ya shiga nan zai dawoma. Da Allah ina kuka kai radiyallahu anhu? Aya ku saurara, ni in an ce ƙarya nake a kira ni in nuna inda magana take a rubuce. In an ce ƙarya na faɗa ba wannan karamar. Wai kawai fa wai sai gengedi ya kwashe shi nan take saboda an soki Tijjani bai magana ba. Wai sai ga Tijjani ya dirko daga sama sai ka ce wani shaho. Kai, wannan waliyan Allah ne? Wannan waliyan Allah ne? Wannan waliyan Allah ne? Shakiye ne ko ba shakiye ba ne? Kenan da mun faɗi wannan magana da muka faɗa ga ta rubuce a cikin littafin sai a ce mun zagi waliyan Allah, sai a ce mun yi waliyan sharri. Ku kuka yi sharri, a ce mu nuna wurin. Idan maganar sharri ce kuma ku kuka rubuta ta a littattafan, ku kuka sharri ba mu muka sharri ba. In ba ku so mu karanta, dan me yasa kuka rubuta? Me yasa kuka rubuta idan ba ku so mu karanta? Kai, je ka karanta Yaqutatul Farida ka ga matsayin da suka baiwa Shehu Tijjani. A cikin magana suke cewa wa fil jannatil uliya lahu arba'una min maqamati anbiya'i min ghairi ribati yunada bihi fil hashri hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi a'la minassati. A kiyama fa, wai kiyama in ta tsaya a jannatul uliya yana da matsayi na annabawa 40. Lahu arba'una min maqamati anbiya wa fil jannatil uliya lahu arba'una min muqamati anbiya. Yace min gairi ribati, ya ce ba wai ba kokonto a wannan magana, haka take gaskiya ne, ba kokonto a ciki, ba shakka, ba kenan ya san ƙarya yi. In ba ƙarya ba me ya kawo ba tarko, me ya kawo sunan shi? Me ya kawo sunan tarko idan babu? Yace yunada bihi fil hashri, a kiyama in kiyama ta tsaya duka an taru ga mala'iku ga annabawa, za a rinka kiran Shehu Tijjani. Duk mutanen filin kiyama na ce musu haza imamukum, ga shugabanku.
Tijjani shine shugaban ku. Haza imamukum wa haza mumiddukum. Duk alherin da kuka samu a duniya ga wanda ya baku. Duk alherin da suka samu ga wanda ya baku, ba Allah ne ya bayar ba, ga wanda ya bayar. Wa haza mumiddukum. Wai shi kuma bi ala bi nasati, an girka masa wata kato kujera, shi kuma ya kame. Mala'iku na haza ima, kamar dai da ake yi wa sarakuna, in ya kame shi ba zai yi magana ba, sai fadawa ne za su rinka shi ana dan giwa, jikan raƙumi, kakan zabo. To haka shi ma ya kame akan kujera ana cewa haza imamukum wa haza mumiddukum bi ala minasati. To ku saurara ku ci, ku saurara ku ci. Shi gausi wanda shi ne mataki na kololuwa na waliyai, shi matsayinsa suka ce lau ku shifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Suka ce da za a yaye haƙiƙanin shi a fito muku da matsayinsa ƙarara, la ubida, daga ranar za a bar bautawa Allah, shi za a bautawa. Wallahi magana a rubuce take. Lau ku shifa an haqiqatil waliyyi, suka ce la ubida. Da za a yaye maka haƙiƙanin waliyi, shi gausi, a faɗa maka haƙiƙanin matsayinsa, Shehu Tijjani a faɗa maka haƙiƙanin matsayinsa, la ubida, dole ka dawo ka bauta mashi, shi za ka bauta. Suka ce me yasa? Suka ce domin shi gausi wanda ya kai gausi, wato yan salaku min ausafil bashariya, yakan sabulu daga dukkan siffar ɗan adam da ka sani. Kamatun salaku shat min jildiha, kamar yadda ake feɗe akuya a sabule ta daga fatarta, haka yake sabuluwa daga dukkan siffa ta ɗan adam. A lokacin sai ya sanya siffa ta Allah maɗaukakin sarki. Wallahi a rubuce suka rubuta. Sai ya sa rigar Allah, sai ya tuɓe siffarsa, sai ya sa rigar siffofin Allah. Ya ce saboda haka siffofinsa shi gausi siffofin Allah ne, alamominsa duka alamomin Allah ne. Je ka karanta ƙarƙashin sharhin baitin da suka ce huwa abin nan, wato suka kira shi da ainul aini. Ya ce fafham isharati wa ainuhu ainul aini fafham isharati. Suka ce ainihin matsayin Shehu Tijjani shine ainihin matsayin wannan ɗin. Wa sun san in suka faɗi sunan za a sun zama kafirai, sai ya ke faɗa, sai ce fafham isharati, ka gane me nake dan nuna maka, ka gane inda na dan nufa maka, ka gano mana, ka dan gano fafham isharati, ka gano isharar da nake maka, ka gano inda na nufa. Kenan ina ya nufa? A ƙarƙashin sharhin wannan da ya ce ainihin matsayinsa shine ainihin ainihin, sai ya tsaya haka sai ya ce fafham isharati, na barka ka gano me nake nufi. To da suka zo wajen sharhi suka faɗi me ake nufi. A nan suka faɗi wannan magana, suka ce lau ku shifa an haqiqatil waliyyi la ubida, da an yaye muku haƙiƙanin matsayinsa, a ce Shehu Tijjani a fiddo muku haƙiƙanin matsayinsa ƙarara, la ubida, dole shi za ku dawo kuna bautawa. Saboda yakan tuɓu daga dukkan wata siffa ta ɗan adam ya ɗauki siffa ta Allah ya saka. Nan take siffofin Allah sun zama siffofinsa, alamomin Allah sun zama alamomin shi. Wannan musulunci ne ko kafirci ne? Na kalubalanci dukkan sufayen da ke Najeriya da sufayen Afirka da duk inda wani sufi yake a duniya, wayannan maganganu da suka faɗa su kare kansu Ƙur'ani da hadisi. Ba faɗa za a yi ba, ba zafin kai ake ba, ba rikici ake ba, ba bala'i ake ba, ba tsine-tsine da ashare-ashare ake ba, hujja ake kawowa. Ba mu zagin kowa. Su masu cewa muna zagi sun san ƙarya ne. Yanzu wannan lakca tun da muka fara muka zaga, wani mutum ne muka kira sunan shi muka zage shi? Wa muka tsinewa? To ai za ku yi mamaki, me yasa mu muna ba da hujja su suna tsinuwa? Imamu na Shafi'i, wani ya ce Allah ya tsine maka albarka, shi kuma ya ce kai kuma Allah ma albarka. Ya ce baka ji abin da na faɗa ba ne? Ya ce ban ji ba. Na cewa ne Allah ya tsine maka albarka, ya ce kai ma baka ji abin da na faɗa ba. Ya ce me ka faɗa? Ya ce cewa ne kai kuma Allah ma albarka. Mutane suka ce ya mutum na tsine maka kai kuma ka sa masa albarka? Ya ce to ai kowa na kyauta da abin da yake da shi ne. Shi tsinan ne, tsinuwar kawai ya tara, ina zai samu albarkar da zai bayar? Ya ce ni kuma albarka kawai nake da ita, ina zan samu tsinuwar? Kenan dan kun tsine wa Kabiru Gombe ba ku warware matsalar ba. Dan kun ce Allah ya tsine wa Kabiru Gombe ba ku warware matsalar ba. Dattijo, hujja zaka kawo. Tsinuwar ku ba ma tsoronta, tsinuwar ka ba ma shakkata, ba ma shakka. Wallahi duk wani waliyin da kuka sani da wani, duk wayannan waliyan ƙaryan, waliyan na ɗan, wallahi babu wanda zai tsine mana hankalinmu ya tashi, domin na farko dai maciya haramun ne, kuma 'yan cuwa-cuwa ne, kuma 'yan wuru-wuru ne, kuma 'yan sama da faɗi ne, kuma 'yan murƙususu ne, kuma 'yan To sannan dan kun tsine mana, ai ba ku warware matsalar ba. Warware matsalar shine mun faɗi aƙidar da ke cikin littattafanku. Aƙida ce ta kafirci. Mun tabbatar da kafirci ce. Mun ba da hujjojinmu, ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ba da reference. Ku karanta aƙidar mu, ku faɗi aƙidar mu wacce kafirci ce. Ku faɗi inda muka rubuta aƙidar. Ga ta, ita ce aƙidar mu wacce take kafirci ne, ku ɗauko ku karanta kuma. Idan akwai aƙidar mu da muka rubuta wacce ta saba wa Qur'ani, ta saba wa sunna, ku ɗauko ta ku karanta. Ku ɗauko ku bayyana wa duniya. Ku ɗauko ku nuna wa al'umma. Mu mun ce wannan aƙidar shirka ce, kafirci ce, zanga-zanga ce wa Allah, fitsara ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rushe dokoki ne da ƙa'idoji na musulunci, fita daga cikin musulunci ne daf'atan wahida. Idan kuna da hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan kuna da hujja, ku fito ku karanta. Idan kuna da aya, ku fito ku karanta. Idan kuna da hadisi, ku fito ku karanta. Ku kafa mimbari ku karanta kamar yadda muka karanta. Masu ƙasar su ɗauka su yada, mu saurara, mu ji kurakuranmu mu gyara. Ku ɗauko ku karanta, ku karantar. In kun kasa, ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku dawo ku riƙe Alƙur'ani, ku dawo ku riƙe sunnan manzon Allah. Ba da tatsuniya ake addini ba. Ba yadda za ka zo ba aya ba hadisi, kawai ke taiwa mutane kwatance kwatancen shirmen banza da wofi. Ai abu kaman gyaɗa ƙarƙashin 'ya'ya saman ganye.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
To yaya matsayin yake?
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Sai Allah ya ce me?
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
A takbir, a takbir. Mun karanta aya, mun karanta hadisi. Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, in kuka ja aya, kuka ja hadisi, kuka ba da hujja, kuka ba da reference, kuka yi maganganu da dalilai na ilimi, suka ƙi su ansa muku, kar ku ɗauka gazawar ku ce, ba gazawar ku bace. Fa'lamu annama yattabi'una ahwa'ahum, san zuciyarsu kawai suke bi. Me suke bi? San zuciya kawai suke bi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wa ya fi bata da aka yi jarabawar batatu? Wanda ya zo na ɗaya shine wanda ya bi son zuciyarsa bighairi hudan min Allah, ba tare da shiriya daga Allah ba. Ku kawo mana shiriya daga Allah, ku kawo mana Qur'ani daga Allah. Ku saurara, littattafanmu daban, littattafan Islam daban, littattafan sufanci daban, littattafan Islam daban, littattafan ku daban, littattafan ku da ɗariƙu daban, littattafan musulunci daban, malaman musulunci daban, malaman ɗariƙu daban, karantarwar musulunci daban, ta ɗariƙu daban, wanda ya zo da musulunci daban, wanda ya zo da tarkacen ku daban. Hujja muke so ku kawo. In ba hujja, ku musulunta. Kai, ku saurara ku ci. Allahu akbar, Allahu akbar. Na san dare yayi. Yaya? O, ba za a tashi ba? A ci gaba da wa'azi, a ci gaba. Duk wanda a shirye yake a ci gaba ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Matasa, ku yi haƙuri, a saurara. Matasa, a saurara, a saurara. Kun san Kaduna State, a Kaduna duk shegantaka yawanci na ake zuwa ana makalata, duk ciwa-ciwan na ake zuwa a yi ta. Wannan yasa Kaduna mun bata lokaci. In Allah ya daban barin jihar Kaduna sai an yi, sai an ina cikin jihar Kaduna sai na yi kwana 4 a jihar Kaduna da ƙarfin Allah. Wannan digon ba ne muka saka, digon ba muka sa. Gobe da ƙarfin Allah muna Zaria, da ƙarfin Allah. A saurara ba, yanzu wannan wa'azin ban san ina ake ba. Yan matasa da sun yi ta kira na a waya yau, malam da gaske ne zaka zo Kaduna? In ce eh, in Allah yadda. Masallacin Dan Fodio? In ce ban sani ba, nan ku tambayi su Malam Rabi'u Daura, su suka san inda za a yi wa'azi. Amma dai Kaduna tabbas da ƙarfin Allah zan shigo yau. Duk wanda yake da hujja Muna sauraron shi, muna jiran shi. A saurara, a saurara. Wannan shafin farko ne na buɗe. Gobe za mu buɗe shafi na biyu, shafi na uku, shafi na huɗu. A yanzu ma muna da kari oban wata walima a nan cikin jihar Kaduna.
Muna da
Sheikh Rabiu Daura ya mana wacan walima da muka daga ɗin nan. Ina nan ina dubawa, ina so in ga time da ya dace wanda muka tabbatar muna free, saboda mun sa programs da yawa. Zan faɗa wa Sheikh Rabiu Daura da ƙarfin Allah ko Sheikh Adamu Aliyu za su sanar da ku. Za mu sake zuwa wani faifan kuma a sake bajewa. Eh?
Za ka ɗan gaya mana maganar jarida.
Ga kuma Malai ha yake cewa kuma har yanzu ma akwai wata amalali. Da ƙarfin Allah duka za mu saka su. Kuma jaridar da aka yi wannan shegantaka za mu samu lokaci sai mun zo da ita za mu yi. Sannan kuma a takbir. Now, a takbir. Wani dan uwa mana wata mulahaza tana da muhimmanci. A saurara, a saurara. Wani dan uwa mana mulahaza tana da muhimmanci, amma ina so in samu lokaci in ga kaset din da ido na, na ga abin da ke ciki. Ina fatan fahimci wannan kamin lokacin da za mu iya ba da fatawa. In muka ba da fatawa yanzu akai za mu iya samun kuskure kamin mu ga kaset din mu ga menene a ciki. Duk abin da kuka ji mun ba da fatawa ko mun yi magana akan sa sai mun gan shi da idanunmu, sai mu auna shi da dokoki da ka'idoji na shari'a. In na tabbatarwa ne mu tabbatar, in na rujewa ne mu sa bulldozer mu rushe da ƙarfin Allah madauki sarki. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wa me Allah zai musu su yi aiki da wa'azi ne?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
To kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وبذلك فليتنافس المتنافسون.
mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa ya koma zauna, ai ba tashi ba. An tashi ne? To a Sheikh Muhammad Rabiu Daura, bismillah. Kai mana addu'a. Kai mana addu'a. Ba malam wurin zama. Kai mana taliki, kai mana addu'a. Ku zauna mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Abubakar.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun saurari Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, mun ji hujjoji, mun gane waliyan Allah, mun gane na shaidan.
Na'am.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ba shi kyakkyawar rayuwa.
Amin.
Allah ya saka masa da aikinsa da yake na yaɗa addini.
Amin. Amin.
Waɗanda ba su gane ba Allah ya ganar da su.
Amin.
Muna fata ‘yan uwa musulmi kowa zai nutsu,
Amin. Amin.
mu kwantar da hankali, mu roƙi Allah ya ba mu ikon gane abin da malamin nan ya karantar da mu da kuma aiki da shi.
Na'am. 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 Amin. Amin.
A gane abin da ya faɗa kuma a yi aiki da shi.
Amin.
Muna fata Allah taimake mu, kuma Allah kai shi gidansa lafiya.
Amin. Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Na'am.